Masu kallon mu da sauraron mu daga nan sashen Hausa na Elshalami Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet. Za mu tattauna ne da babbar baƙonmu ta cikin wannan shiri na musamman, wato shirin Mahangar mu a yau, shirin da yake ba ma wa masana da kuma 'yan kasuwa ko kuma mu ce 'yan siyasa da dai sauransu, da kuma abin da ya shafi harkokin yau da kullum, domin a tattauna domin wayar da kan al'umma maza da mata ta cikin wannan shirin. Muna tare da Hajiya Asma'u, wato wanda kuka fi sani da CEO na Raihana Collection. Hajiya, barka da wannan lokaci.
Yauwa, barka.
To, masha Allah.
Yauwa.
So Hajiya, za mu so mu tattauna ne ta cikin wannan shiri na musamman da ke abin da ya shafi jan hankali da zaki ma wa 'yan uwa mata, duba da ganin cewa yanda wasu matan suke zaune ba sa wani sana'a, sai gashi ke kuma mun ga baki zauna haka kawai ba, gashi mun yi tattaki na musamman har zuwa wurin sana'anki, wato shagonki da kike sai da abubuwa, abin da ya shafi jakunkuna, takalma, abayu da lesuka da dai abin da ya shafi abubuwan gyaran jiki. So Hajiya, wani irin jan hankali zaki ma wa maza da mata, ko kuma mu ce musamman mata da kuma matan aure ko kuma zawarawa a daidai wannan zamani?
To, assalamu alaikum. Sunana Hajiya Asma'u, amma ana kira na Raihana Collection. Ni dai gaskiya tun da na tashi ni 'yar kasuwa ce. Gaskiya business nake yi. Duk abin da ya kama ina yi, komai ina yi. To mata ma zan ce ba mata zalla ba, har da maza. Mace wai kar ki dogara wai sai mai gidanki ya nemo ya baki. Ki tashi ki nema. Ki tsaya da ƙafanki. Akwai lokacin da za a zo ƙarƙashin ki ma a karɓa. To ni gaskiya ni ban dogara wai namiji ya bani ba ko wani ɗan uwana ya ban. Gaskiya tun tashi na ni nema nake yi. Ba business ɗin da ban yi ba. Sosai na yi. Na yi kam. To tun daga ina kiwon kifi har ya so kan na buɗe shop. Kuma again fa ina kiwon kifin, ina da shagon amma ina kiwon kifi.
Har a yanzu.
Har a yanzu. Zan tafi gonan kifi around 6 na safe. In na yi sallan asuba zan tafi. Ba zan dawo ba sai irin ƙarfe 12 na rana. In na dawo ƙarfe 12 zan yi wanka, in ci abinci, in yi breakfast, sai in taho shagona. Ni ga ni ba abin da ban saya. Ni marainiya ce, amma gaskiya ni ba marainiya ba ce a wajen nema.
To baki ji kamar yadda Hausawa suke cewa wai babu maraya sai Rago ba?
sai rago.
To duba da ganin cewa duk da maraicin ki baki tsaya kika zauna wuri ɗaya ba, kin kama sana'anki domin ki ga ki rufa ma kanki asiri ba tare da duk abin da zaki sai kin requesting a wurin mamanki ko kuma wani sauran yayu ko ƴan uwa ba.
Babu.
So hakan ya kasance da ke tun daga lokacin tashin ki kenan da jimawa, ko kuma nan lokaci kusa kusa ne har kika fara kiwon kifi, yanzu gashi kin zo kin buɗe shagon collection na kayayyaki daban-daban? So menene babban ƙalubalen da kika samu a cikin rayuwarki tun kafin ki buɗe wannan shago naki?
Gaskiya alhamdulillah, mamana ta ba wa gudunmawa sosai kafin ta rasu. Tun ina ƙarama ta nuna min yadda zan yi in yi business. Dukanmu, don ni ce last a cikin gidan, daga ni sai wata autanmu, amma dukanmu muna tsaye da ƙafanmu. Magana ce ta gaskiya. Gaskiya da ƙafan muke tsaye, ba sai mun jira wai wani namiji ya bamu ko wai ɗan uwanmu ya bamu, ka gane? Gaskiya tun ina ƙarama na tashi na ga mamana na business. Tun ina yarinya da na tashi sai na ga tana yi. Ka san da me na fara business? Na ka'iyar haka 10,000. Na raka wata ƙawar sista na anguwa, saurayinta ta masa abinci, ta ce in kai masa, baƙo ne. Da ya zo shi sai na kai masa abinci, sai ya ban kyautan 5,000. Da na ga 5,000 ɗin nan sai na zo na ajiye shi, sai na tambayi akwai sista na, gaskiya ita ta fara business ɗin zannuwa, takalma, ana ce mata Hajiya Ikilima. To da tana yi, ita tana ba wa bashi da loan. Sai na zo cewa Hajiya Ikilima, ina so in yi business, da Allah ki ban aron 5,000. Ina zaki? Na ce zan je Kano in ɗauko kaya. Sai ta ce ki ɗauko kayan? Ce yes. Sai mama na ta ce to Allah ya dafa miki. 10,000 ne ba da ni.
Daga 10,000 ki lokacin kika tsunduma har tafiya Kano.
Na rantse da Allah, 10,000 ne da ni na tafi Kano. Motan da ya kai ni ana zuwa Kano 1,700. Gombe Line. Na shiga mota na tafi Kano. Ina zuwa Kano na sauka a tasha. Ina da ƴan uwa a Kano. Kakanuna da ƴan uwan mamana ƴan Kano ne. Amma ni ban saurare su ba. Mamana ta ce ina shiga, azumi ne.
15 ga azumi. Mama na ce ina shiga Kano in tafi gidan kawuna in kwana, sai gobe in taso. Na ce a'a, ana neman kaya. Ina zuwa, ban taɓa zuwa Kwari ba, na yi kwatance dai na je Kwari na sayo gyalulluka na saro. A gyalulluka na saro su ₦1,500 500. Da na zo na sayar da su ₦4,500. Na rantse da Allah, ina sayarwa sai na ga kuɗin ya juyu. Na samu, sai na ƙara, aka yi sallah, sai na ƙara komawa na je na ƙara saro wasu. Da na ƙara saro wasu again, sai na ga na samu, sai na fara saro irin ƙananan zannuwa ina sayarwa, ƙananan zannuwa ina sayarwa. Daga zannuwa na koma irin kaya. Bani da shago, amma a falon gidanmu, duk wanda ya san gidanmu, a falon mamana akan tirisita na zuba kayana. Ban buɗe shago ba, na zuba kaya. Ina shago sai wani zan ce maka saurayina sai ya zo ya ce, "Hajiya, ga wani kiwon kifi da ake yi, ki kama mu." Sai na ce, "Kash, ina yake?" Ce, "Zo mu je, zan baki rami kyauta ki fara." Sai na ce mm. Har yau ba zan manta sunan shi ba, Tahir. Tabbas Tahir. Sai ya ce, na ce ina ne? Sai ya ce Kwanan Kalcingi, ki je ki. Sai muka je Kwanan Kalcingi, sai na ga rami, na ga kifi ya ban sha'awa. Kuma gaskiya a lokacin ina da kaya a ƙasa a falon mamana kuma, amma akwai madaran kuɗi ba zai wuce 500,000 a jiki. Sai na ce ban da kuɗi. Sai ya ce, "To, ki fara da wannan." Na ce dubu nawa zan saka? Ki sa 2,000. Sai na ce Allah sanya alkhairi. Sai na fara da 500,000, sai na sa rami ɗaya, na sa 2,000, guda 2,000. Ina yi, ina yi, ina yi, sai na zo harvesting. Da na zo harvesting sai ban samu, ban sayi, na faɗi. Farkon yi ne kifi na suka mutu, sai na faɗi. Da na faɗi, ha'a, na faɗi kenan 100,000, na kashe wajen 800,000, sai na samu 700,000. Sai aka dinga ce in ci gaba, a gaba zan samu, in ci gaba, a gaba zan samu. Sai na sake yi. Sai na ƙara kama wani rami. Rami a shekara sun bani shi a ₦60,000. Sai na yi, na ƙara yi, ina ƙara yi, da Allah dai mai yin sa ne, sai na ƙara samu. Kaga na yi sau biyu.
Kin yi sau biyu.
Wata shida shida. To na uku sai na yi, sai na ce mama na zan je umara. Ta ce kin samu alheri? Na ce alherin ne muka samu ya sa ce mata zan je umara. Sai na kama hanya na tafi umara, na samu na zuba ƙananan kifi, sai na bar su a rami, na tafi umara. Sai na je na dawo, sai na samu kifin sun mutu. Da suka mutu ba a kula da su ba saboda sista na
To kin yi wannan tafiyan kuma ba tare da kin bar mai kula da su ba kenan.
Sista na ma tana yi a rami. Ita ma na shigar da ita. Sai da na shiga, ita ma sai ta shiga. Ita ma sai ta fara, ta ce to abin ya mata yawa, ga ramuka duka dai abin yayi yawa, kifi suka mutu. A haka dai muna yi muna turawa har na dawo na ci gaba na yi harvesting. Da na yi harvesting na ɗan samu, sai na ce mama na zan buɗe shago. Ta ce kar ki kama shago kusa da, kar ki yi nisa kai, na fi son ina ganin ki kusa da gida, saboda komin dare ki da gida, komin rana ki da gida ki ci abinci. Sai na ce to Allah ba sa'a. Na samu shago, na buɗe shop. Ka gani ina kifi ina shago. Kuma ba abin da zai zo na business wanda ba zan yi shi ba a yanzu. Kai na ɗauko buhun abincin kifi a kaina. Wallahi a kaina, in na sauke na ga ba yaro, ni nake ɗauka a kaina. Kuma garin ba a shiga da nafe, ina 3 in 1 da mashin, in sa niƙabi in shiga. To shine yanzu in ban yi haƙuri ba zan zo wannan matsayi? Ba zan zo wannan matsayi.
To Hajiya, duba da ganin cewa lokaci na gabatowa, so wani irin ƙalubale kika fuskanta a cikin, ko kuma mu ce wani irin challenging ƙalubale kenan ma'ana, wanda kika samu tun daga fara business ɗinki har zuwa yanzu? Wani babban ƙalubale ne wanda kika samu wanda ba za ki manta da shi ba?
To ni dai abin da na samu ƙalubale a rayuwata wanda ba zan taɓa mantawa ba. Sai da daɗi ya zo, sai Allah ya ɗauki ran mahaifiyata. To shi kaɗai nake jin shi, ba abin da yake damuna a duniya sai wannan abun kenan.
Wato lokacin da aka tashi moran abun, ko kuma mu ce lokacin da ke ma kika fara moran abun, da kika so mamata ita ma ta mora, sai Allah ya yi ba ta duniya.
Tabbas.
So wannan abun ya fi miki ciwo a cikin rayuwanki, abun da ya shafi kasuwancinki.
Sosai, ina jin shi kullum kullum, sai na ji shi a raina wallahi.
To wani irin babban nasara ce wadda ba za ki manta da ita ba a gurguje, wanda za ki faɗa ma masu kallon mu da kika samu a cikin kasuwancinki?
Na samu goyon bayan mahaifiyata. Kowa ya zo ya same ta, ba zan yi aure ba, ba zan yi aure ba, ta ce aure lokaci ne, in lokaci yayi za ta yi.
Amma ku barta ta fita ta nema. Kuma na ji daɗi, na nema kuma na samu. Alhamdulillahi, na samu kuma na ji daɗi, wanda daɗin da ba zan taɓa manta da shi ba. To shi ne.
To masu kallon mu da sauraron mu, duba da ganin cewa lokaci na hararan mu, duka duka a nan za mu dakata ta cikin wannan shiri na musamman, wato shirin Mahangar mu a yau, shirin da muka tattauna da wato Hajiya Asma'u, wanda aka fi sani da CEO Raihana Collection da ke nan garin Gombe. So masu kallon mu, ku tara da mu a wani sabon shirin.